Gwamnatin da take ɗaukar kuɗi ta ba 'yan bandit ko kuma ta ba ciyamomi dama su je su zauna da 'yan bandit, wane ya muni da zargin kuɗi da take ɗauka tana ba su suna wannan ta'addancin, da zargin cewa an ɗauki an kai maka? Me yasa ba su yi to sun ta kuɗaɗen da local government chairman suke ba 'yan bandit ba? In ɗan bandit zai yi bisa waya ya ce ga inda yake, bidiyo, 'yan sanda ba su kama shi ba suka gurfanar shi da kotu, wanda yake kowa ya san shi a Najeriya shine zai yi magana a ɗauke shi a je a kama shi a kulle. Mu dai abin da muke gani, wannan ba wani abu ba ne ba, siyasa ce. Na farko, abin da ma ya yi zargin da Dr. Kurfi, wannan gwamnatin tana yi. Gwamnatin da take ɗaukar kuɗi ta ba 'yan bandit ko kuma ta ba ciyamomi dama su je su zauna da 'yan bandit, wane ya muni da zargin kuɗi da take ɗauka tana ba su suna wannan ta'addancin, da zargin cewa an ɗauki an kai maka? Me yasa ba su yi to sun ta kuɗaɗen da local government chairman suke ba 'yan bandit ba?
A wannan
Su suka zauna suka yi agreement ɗin ba aka yi sasanci.
Wannan zarge-zargen duk sun ta wannan zarge-zargen fa, sun musanta wannan zarge-zargen.
To ai su makaryata ne. Waye a gwamnatin jihar Katsina da ba makaryaci ba? Duk abin da aka yi in ka bi shi sai ga ƙarya. Saboda haka mutanen Katsina sun yi yarda da abin da Dr. Kurfi ya ce dan abin da duk ya ce ko kuma any wanda ke cikin gwamnatin.
To amma wasu na ganin gashi kuma an tsare shi, kana ganin inda yana da hujjojin zargin da ya ko har a riƙe shi haka sai ranar Litinin ma za a ƙara komawa kotu, yanzu ko ba a ba da belin shi ba duk da lauyoyin shi ne ma.
Ai wannan shine ma ya ƙara tabbatar maka cewa zargin mu na siyasa ne. In ɗan bandit zai yi bisa waya ya ce ga inda yake, bidiyo, 'yan sanda ba su kama shi ba suka gurfanar shi da kotu, wanda yake kowa ya san shi a Najeriya shine zai yi magana a ɗauke shi a je a kama shi a kulle. In za su burge mu, waɗannan yaran yanzu wanda suke branding AK-47 suna wulakanci, suna cimma mutane zarafi, su ya kamata gwamnati ta zo tana kama. Ita ce mutane za su bi abin nan, ba da Kurfi ba wanda daga gyara kayanka ya hisauce mu raba sai a je a kama mutum.
Wasu za su ce da sun guji abin nan tunda yana kotu, kila ba wata hanya za ku ba na ganin an samu maslaha, kila a sake shi?
Of course, to ai da farko ma shi yanzu zargi ne, kotu ce za ta iya tabbatar da wannan ko ba wannan ba. Amma dai daga zargi na cewa kayan ma gwamna ƙarya, in ma haka nan ne, me ya kawo na a kama ka a kulle? Kuma lauyoyi sun tambayi beli ba a ba su ba. Kuma a daidai gabar da ake waɗannan abubuwan, ga 'yan bandit nan daga daji suna ba da location ɗinsu, suna magana da kowa, suna cewa ga abin da za su, suna aikata aikin ta'addanci, ba kama su kai su kotu. Sai wanda ya magana kan haƙƙin talakawan Katsina shi ake kaiwa gaban kotu. Ba Dr. Kurfi ba mutum ba ne wanda yake wasa da maganar da yake ko da yaushe yana ɗaukar ta da nauyi. Kuma kana da masaniya cewa su Dr. Kurfi ɗin nan, su Dr. Usman Bugaje, su suka zo su kawo mu gwamnatin nan ɗauki na yadda za a taimake ta ta shawo kan harkar tsare. Aka tura yan iska suka je suka faffasa musu abin nan a cikin garin Katsina aka yi wannan. Saboda haka wannan siyasa ce, wannan wani abu ne kawai na a ci mutane ko kuma a tauna aya don tsakuwa ta zuno. Kuma mu dai in Katsina ne babu wanda ya isa ya ba wani tsoro cikin mu. Yadda aka yi Dikko, haka aka yi Kurfi, haka aka yi kowa a jihar Katsina. Kuma kowa yana da constitutional right ɗin shi da dama ta bashi, kuma yana da dama ya sa baki a cikin yadda ake ta da harkar Katsina. So nawa suna yin ƙarya? Na kwanaki na saki wani bidiyo wanda na ce maka sai da na tabbatar da authenticity din bidiyo din, na bi kan Google ne confirming kana na suke shi. Amma da farko cewa suka yi ƙarya aka yi musu, suka ce ba bandit ba ne, sai gashi ta tabbata bandit ne.
Kai ma fa sun guji irin wannan maganar da kake, ana fa zargin kai ma kana sa siyasa fa ciki domin ka ƙara jan hankalin mutane, kai ma ka ƙara samun magoya baya fa.
Ba ko wani irin zargi mutum zai iya ya je yi, amma dai gaskiya magana shine ba mu da tsaro, kuma gwamnatin nan ta kasa shawo kan matsalar tsaro. Kuma ma abin takaici shine duk abin da take wanda yake ƙara ta'azzarar da maganar tsaron ne. Ina laifin wanda ya zo ce gyara kayanka ko kuma an yi kaza, wanda su har yanzu sun kasa yi hujja su ba da cewa ba a yi kaza ba. Kuma sai gashi DSS sun kama waɗansu 'yan bandi ta Katsina.
Shin ina za ka aje wannan, ina ka ɗora maganar zargin Dr. Kofi?
Kana maganar jagororin Boko Haram da ISWAP da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da sanarwar kama kina
Akwai bambanci da bandit da waɗannan mutane, duk ba magana ɗaya bace ba. Kuma akwai inda suka taɓa ƙaryatawa cewa gwamnati tana biyan kuɗin compensation, har ita federal government ɗin ba tana biyan kuɗin compensation ba.
Wasu na ganin duk sun yanzu ba gwamnatin ku bace, shi yasa kuke yayata maganar tsaron nan, amma lokacin da kuke gwamnati akwai matsalar tsaron nan, wasu ba su jin kuna ta da ƙayar baya, sai yanzu da ba gwamnatin ku bace.
Ba gaskiya ba ne. Ina da tarihin da ina ma wakiltar shugaban ƙasa, na yi magana tsaro a Najeriya, tana nan ka cikin social media, ka biyu YouTube ka je ka gani. Ba siyasa kan magana tsaro, ba a yi. Mai hankali bai siyasa kan magana tsaro, saboda tsaron nan duk wata rayuwa ta al'umma ta ta'allaka a kan shi. Saboda haka in ma waɗansu za siyasa, mu ba za mu siyasa ba, amma kuma in gwamnati ta yi abin da ba daidai ba, za mu fito mu faɗa. Ko me za ka zarge mu da shi, ka zarge mu da shi.